Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu sauraron mu, za ku kalli cikakkun labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da murabus ɗin mai magana da yawunsa. Gwamnatin jihar Kano ta dakatar da shirin komawar ɗalibai makarantu a jihar a gobe Litinin. Tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce yana da yaƙinin jam'iyyar NNPP za ta karɓe ragamar ƙasar a zaɓen 2027 mai zuwa. Jam'iyyar APC a Anambra ta bayyana ficewarta daga zaɓen ƙananan hukumomin jihar. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, fatan mun wani cikin ƙoshin lafiya. A yau muna Lahadi 5 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1446 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 8 ga watan Satumban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tayar. Fatan muna ci gaba da hutun ƙarshen mako cikin ƙoshin lafiya. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya tabbatar da karɓar takardar ajiye aiki da mai magana da yawunsa Ajuri Ngelale ya yi a ranar Asabar. A wata sanarwa da hadimin shugaban na musamman Bada Olusegun ya wallafa a shafinsa na X a jiya Asabar, ya ce bayan karɓar ajiye aikin na Ajuri a ranar Asabar, shugaban ya kuma jajanta wa Ngelale tare da nuna alhininsa kan halin rashin lafiyar da ya sanya wato da ya sanya ya ajiye aikinsa. Sanarwar da Olusegun ya fitar ta bayyana cewa shugaban ya yi masa fatan alkhairi tare da addu'ar samun sauƙi cikin gaggawa ga iyalin nasa. Sanarwar ta ce shugaban ya kuma miƙa godiyarsa ga Ajuri bisa gudunmawar da ya bayar domin ƙasar ta ci gaba. Bayan ajiye aikin mai magana da yawun shugaban, wasu rahotanni sun bayyana cewa Ajuri Ngelale ya ajiye aikin sani bisa yunkurin tsige shi da ake shirin yi da mukaminsa, ba maganar rashin lafiya ba. Anan kuma gwamnatin jihar Kano ta sanar da ɗage komawar ɗalibai makarantu a yau Lahadi da gobe Litinin a faɗin jihar. Kwamishinan ilimi na jihar Umar Haruna Doguwa ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata saƙon murya da ya fitar. Dogo ya ce dakatar da komawar makarantun ya zama dole duba da wasu dalilai na gaggawa waɗanda za su taimaka wajen samar da yanayin karatu mai inganci ga ɗaliban jihar. Kwamishinan ya ƙara da cewa za su sanar da ranar da ɗalibai za su koma makarantu nan ba da jimawa ba. Sanarwar ta ce dakatar da komawar ɗalibai makarantun ga ɗalibai hakan zai haifar da cikas ga iyayen yara, amma ɗaukar matakin ya zama wajibi duba da ƙara inganta yanayin karatu a wato yanayin karatun yaran. Kazalika sanarwar ta buƙaci iyayen yara da su yi haƙuri tare da fahimtar ƙoƙarin da gwamnatin jihar ke yi na wato na kammala gyare-gyare a makarantun jihar. A nan kuwa hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta bayyana cewa tun daga tsakiyar watan Yunin 2024 zuwa 1 ga watan Satumban 2024, mamakon ruwan sama ya haifar da ambaliyar da ya haddasa mutuwar mutane fiye da 180, yayin da sama da mutane 2,034 suka jikkata da kuma gonaki, gidaje kuma suka lalace. A sabon rahoton da cibiyar ayyukan gaggawa na hukumar ta sake fitarwa ta bayyana cewa jihohi 28 na ƙasar da ƙananan hukumomi 140 ne ambaliyar ta shafa. Hukumar ta bayyana cewa ɓarnar da ambaliyar ta yi ba a taɓa ganin irin ta ba ƙasar, inda ta bayyana cewa hakan ya ƙara haifar da taɓarɓarewar yanayin tattalin arzikin ƙasar tare da jefa mutane cikin rashin yin wato rashin 'yan uwansu. Hukumar ta ce a halin yanzu waɗanda ambaliya ta shafa sun samu mafaka ne a wasu wurare a wato a jihohin nasu. Daga cikin jihohin da ambaliyar ta shafa sun hada da Kano, Jigawa, Borno, Adamawa, Zamfara, Sokoto, Bauchi, Niger da kuma Kebbi da dai sauransu. Masu sauraron mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV.
Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram, X da TikTok akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarin shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun da labaran zai ɗora.
Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt ɗin shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙurin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin maida muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse Hadeja Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil, mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya tabbatar da cewa a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa jam'iyyar su NNPP za ta ƙwace mulkin ƙasar. Kwankwaso ya bayyana hakan ne a jiya Asabar a jihar Katsina a lokacin da yake ƙaddamar da sakatariyar jam'iyyar ta NNPP a jihar. Kwankwaso ya kuma kai ziyarar ta'aziyya ga 'yan uwa da iyalan marigayiya, wato mahaifiyar marigayi Umar Musa 'Yar Aduwa, Hajiya da bisa rasuwar ta a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Sanata Rabi'u Kwankwaso ya ce jam'iyyarsa ta wato ta shirya tsaf a zaɓen 2027 domin ganin ta karɓi dukkan wata ragamar shugabancin ƙasar har ma da jihohi da sauran mukamai daban-daban. A cewar Kwankwaso, jam'iyyar NNPP tana kan hanyar samun nasara a zaɓen ƙasar mai zuwa. Sannan Kwankwaso ya buƙaci 'yan ƙasar da kada su bari a yaudare su da kuɗi ko wani abu a lokacin zaɓen 2027. Jam'iyyar APC a jihar Anambra ta bayyana janyewarta daga shiga zaɓen ƙananan hukumomin jihar da za a gudanar a ranar 28 ga watan Satumban nan da muke ciki. Jam'iyyar ta bayyana janyewa daga zaɓen ne domin ta samu damar shigar da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar ƙara gaban kotu, bisa abin da ta kira rashin bin doka wajen shirya zaɓen ƙananan hukumomin da ke tafe. APC ta janye wato ta yanke shawarar ne a jiya Asabar a yayin taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar da ta gudanar a jihar. Jam'iyyar ta kara cewa za ta nemi kotu da ta soke zaɓen matuƙar hukumar ta gudanar da shi a ranar da ta sanya.
APC ta ce shigar ta cikin zaɓen zai zama yi wa demokuraɗiyyar ƙasar wato karan tsaye, inda ta ce za su buƙaci kotun da ta hana wato ta haramta wa hukumar zaɓen jihar gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi 21 na faɗin jihar har zuwa lokacin da za ta yanke hukunci akan ƙarar da suka shigar. Masu sauraron mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV na rana. A madadin etan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Khadija Ahmad ta nake cewa ko kasance da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin.